من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kawo mu irin wannan rana. Yau muna Alhamis, 21 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalamu daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wacce ta daidai da 9 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, a wannan shekara ta 2026. Muna cikin wannan littafi na Risala, wanda muke duba gwargwadon abin da ya sawwaka a wannan littafi. Akwai sharhi da muka riƙe a hannunmu na Asamar Dani, wanda wasu lokuta mukan hararo abubuwan da aka yi sharhi a kai. Muna cikin maganar sallah, sallah, sallah. As-salatu a'zamul ibadati, sallah ita ce mafi girman ibada. Malam dan almajiri ya yi tsarabar iyali, yana bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi ba a wajabta wani abu ba wanda ya fi sallah. Ita kuwa sallah ba ta yiwuwa sai da alwala. Ya dinga kawo Alkur'ani da hujja da ayo da hadisai na manzan Allah. To haka abin yake. Allah ya ba mu kula da sallah, mu kiyaye ta. Shehu Ibrahim yana alaihi salatu lillahi summa salamu ala salawatil khamsi da hare wa hafizu. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga manzan Allah. Alfarman manzan Allah, na yi tawassuli da Annabi da salatinsa da yabansa in zama mai kiyaye sallah. Kaga shi ma Qur'ani ya kalla, wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, kiyaye sallah. Na'am, muna cikin hukunce hukunce. Yace:
ومن ذكر صلاة في صلاة.
Wa man zakara salatan fi salatin, wanda ya tuna sallah a cikin sallah. Nan sai yake magana cewa ai zakara yasiral fawaiti. Ana nufin yasiral fawaiti. In sun wuce wannan yasir, wal yasiru arba'u salawatin wa aqallu ko adana, kaɗan a sallah wadda ake so sai an jero su salloli huɗu. Jiya mun yi maganan nan. Su shi wannan karatu sai ya dinga tuno maka karatun da kai a irin cikin Ibn Rushidi, Ibn Ashir da sauran abin da ka yi a baya, wato zama yasirai ka tuna. Shine wahiya ma yajibu tartibuha ma al-hadirati. Ko kaga karatun baya tuna ma, wa man kana alayhi rabu salawatun fa aqalla sallaha qabla al-hadirati walau kharaja waqtuha, ko da lokacin zai fita. Mutumin da ya tuna sallah a cikin sallah, wato salloli huɗu ne, yana cikin ta hudun sai ya tuna ashe bai yi waccan ta farko ba. Ita ce dai fatawa mu'tamada. A kafin mu zo an samu an a karatun jiya an samu cewa a cikin yasiran ma in kana cikin sallah, an gane yayi, a cikin yasiran, to ta wannan lokacin ce ta ɓaci. Amma idan an koma, wanda bai yi asuba ba ya zo yana yin ainihin magariba, ai lokacin azahar da al'asar ma ai ya fita. To a wannan fatawa fa sai kayo asuba. Eh, a wannan fatawa sai kayo asuba. Yawa, shine man zakara salatan fi salatin fasadat hadhihi alaihi, wannan wanda yake ciki ta ɓaci. Eh, ta ɓaci. Na'am.
ومن ضحك في الصلاة.
To kaga ya gama da wannan ko? Ya gama da wannan, amma a cikin jawabansa ya kawo magana. Ya ce fi hali talabbusihi, lokacin da ya shiga cikin ita sallah din ta farilla, to wannan sallar ta ɓaci. Allati huwa fiha, bi ma'ana annahu yaqda'aha, Ba ana da a shi zai yanke ta, shi zai yanke sallas. Eh, ba wai iya bacin kawai ce daga magana ba, a shi zai assalamu alaikum kawai yanke kayansa. Ba wai za a ce ta ɓaci ba ne kuma a ga gabarsa ta ci gaba da aikatawa, a'a, shi zai yanke. Ya ce Ibnu Naji ya faɗa a nan mafi bayyanar zancen shehi ɗin annal qata'a, ya yanke sallar wajibi ne. Wa hadha alqawlu zahirul madhhabi, wannan magana ita ce mafi zahirin abin da mazhaba ta tafi a kai, kama qalahu fi tawbihi, kamar yadda ya faɗa a cikin tawbihi. Wakila an ce mustahabbun, an so ne. Wastashkalahu Ibnu Abdussalam, Ibnu Abdussalam ya kawo mushakala a ciki, bi anna tartiba, ita jeranto sallah ɗin nan, imma an yakuna wajiban, cewa sai yayo asba, azhar da la'asar, tunda yayo asba, azhar, la'asar, tunda cikin magariba yake, shin wannan jerawa wajibi ne? Yalzamul gadau, in wajibi ne to lalle yanke wannan ta wajaba. Aw mustahabban, ko kuma mustahabbi ne, ko mustahabbi ne a yasirin salawatin nan jeranto su ɗin da aka ce, shin wajibi ne a jeranto su ko kuma mustahabbi ne? In wajibi ne, dole yanke wannan magariba ya ɗauko tun daga asuba, azahar, la'asar, sannan ya zo ya magariba kuma walau ka rage wakatuwa. Idan ko mustahabbi ne, kaga an samu bayani kenan. Idan mustahabbi ne, fa yalzamu tamadi, to idan mustahabbi ne jerawar, to yanzu ci gaba zai karatun jiya ne. Idan mustahabbi ne jerawar, to an ba zai yanke wannan sallah ta huɗu ba, ko ta uku din, ko ta biyu din. Idan mustahabi ne jerawar, to ba fa zai yanke ba. Kaga an kawo masa wata fatawa mai sauƙi. Yawwa, idan mustahabi ne to wucewa zai. Wa zahiruhu aidan, kuma mafi bayyanar hukuncin nan dai kuma, annal mamuma, idan mamu ne, ya ɗau zai yanke sallah ka gairihi, kaman waninsa. Wa huwa qaulun fil mazhabi, magana ce a cikin mazhabar Malikiya. Wal mashahuru ma fil mudawwanati, abin da yafi shahara, abin da ya ce cikin Mudawwana shine mafi shahara. Ya tamada ma'al imami, in mamu ne ya raka liman har gida, ya raka liman har gida a sallarsa, ba zai fita ba, yana cikin motar liman, bai sai yanke ba. Eh, ma'ana ana cikin azahar da shi, sai tuna ai bai asubar yau ba, yanzu kawai sai ga ya fita ba gaira babu da a'a, raka liman har gida kuma ka dawo kai asuba ka sake azahar, amma sai ka raka liman tun da ka shiga sai an gama.
To zai samu lada a wancan sallar?
A to dai wuce zai ai kai zai samu abin da ya samu in yi da ya tana kula, amma dai ba farin labaci. Eh, ladabi. Eh, to shine abin da ya faɗa. Sai ya ce ma mai a nan ko ba ga wajen ba, wai idu ko wai idu ya rama sallah. Wa fi wujubul i'adati, to a nan da aka ce shi wannan mamun da ya tuna bai yi asuba ba, amma gashi a cikin motar fasinjan liman ta azhar, rama wasa ɗin nan wajibi ne? Khilafun, an samu saɓani, an samu saɓani, an gane yayi. Ai bina'an ala anna tartiba, in an ce an yi saɓani, to an yi gini ne a bisa cewa ba jerantawa ɗin nan bainal yasirati, tsakanin yan kaɗan na salloli, wal hadira, da ta yanzu, wajibun, wajibi ne. Kaman in an ce sai ya rama dole ya jero, to wajibi ne. Shine haka ya shahara a cikin Mukhtasar. Ya ce wa shahara fil Mukhtasar al-i'adatu fil waqti. A cikin Mukhtasar malam ya ce a'a, zai rama ne inda lokaci. To ko idan aka sama in ta sharaɗin lokaci a ƙa'idar karatun fiqh, inda aka ce ya rama inda lokaci, to wannan ramuwa tana matsayin musabi ne. Mun haddace wa kullu i'adatin fil waqti fa hiya fadilatun.
Duk wata ramuwa da za a sharɗanta ta sai da lokaci, to musabi ne. Ai fala takunu li'adatu wajibatan. Ashe kenan ramo ba za ta zama wajibi ba, bal mustahabbatun, bari dai mustahabbi ne ramawa din. Ashe yanzu shi mutumin da yake bin liman cikin sallah azhar, sai ya tuna ashe shi wannan mai mamu bai yi asuba ba. To yanzu in ya raka liman, in an yi sallama sai aka ce kaga in ka yi asuba sai ka sake azhar, sai ya ce a'a, in a wajibi kake faɗa gaskiya ne zan sake azhar, amma akwai ƙauli na mustahabbanci ne ramuwata. To da ya ji wannan gara ɓasa ba ka san ba zai rama ba, kuma yana da hujjarsa. Eh, addinin kenan. Wa asil ma fil mas'alati, tabbataccen dai abin da yake cikin mas'alan nan, annahu idza zakara al-imamu, idan liman ya tuna bai yi waccan sallah ba gashi a wata, awil fadlu, ko mai sallah shi kadai ya tuna bai yi waccan sallah ba amma gashi a wata ta gabanta, ya tuna ya sirar fawaiti, yan kaɗan ɗin salloli uku zuwa huɗu, qabala aqd raka'atin. Anan idan liman da mai sallah shi kadai sun tuna ne kafin ƙulla raka'a, bi sajda ta da sujjadunta guda biyu, fa innahu yajibu al-qada'u. Yanzu an kawo masa fatawa, in ya tuna bai yi asuba ba, gashi ina cikin azhar amma bai yi ruku'u ba, bai je ya yi sujjadun nan guda biyu ba, kaga raka'a guda ta tabbata kenan. To a nan din yajibul qada'u, sai yanki. Wakila ko amma ce ai yundau, an so ne, falawa kada raka'atan, ko ya ma kulla raka'a din da sujjada ta yi ha da sujjadinta an so ne. To daga nan an so sai ya shafa'a su, a nan sai shafa'a su, yayi nafila. Mai shafa'awa? Biyintawa, sai mai da su nafila istibaban, haka aka so. Wakila aka ce a'a, wujuban, wajibi ne. Wa yatba'ul ma'mum, amma shi mamu zai bi imamahu, limaminsa, fi zalika a nan. Wala farqa bainar ruba'iyya, ba wani farqu, ba wani bambanci tsakanin mai raka'a huɗu, wasu na iya ko mai raka'a biyu, kasubi kaman asuba, wal juma'a ko juma'a, wal maqsura ko kuma sallar kasaru, wadda salatu safar kenan. Zahirin madawwana annal magariba ka gaira, ita ma magariba kaman watanta take. Ishfa zai fita daga shafa'inta ina kada rakata in ya kulla raka'a. To wannan dai shine ƙarin jawabin da aka yi. Sharhin yana da yawa, amma dai ala ayi halin an samu sauƙi ne yanke wannan wajibi ne ko kuma sabi ne. Shi mamu ya bi liman a cika saunan sallah da yake, in an cika sata in ya dawo ya yi waccan, wajibi ne ya sake wadda ya samu da liman, ko kuma mustahabbi ne? Sai ya zaɓa ya gasa. In yana da cikakken lokacin ya mai da ita wajibi, shikenan. Daga nan sai hukunci na gaba, wanda shi ma dai karatunmu ne na baya na cikin Ahadari, shi mai risala ya sake kawo shi a nan, ya ce:
Wa man dhahika fi salati.
Wanda ya kyakyace da dariya a cikin sallah,
A'adaha.
Ya sake sallah. Nan shi mai hadari ma ta yi abadan, har abada ya sake sallah, domin akwai raini. Ai ya ma yi jawabi, ba haka ya ƙyale abun ba, kar ka tsammanin dariyar da aka yi shikenan ta wuce. Ya ce wala ya haku bi salati, ya caccaka mai dariyar magana ku a ilimin jamala. Ai ban manta nassan ba ta yi wala haku fi salati, ai ba wani mutum da za a samu ya yi dariya a sallah illa gafilu, sai ramkanan ne muta la'ibu mai wasa, kamar ya ɗauko da Allah ya ba kusa da shi dama kamar, amma ya ma kamar tawazi. Illa gafilun, sai ramkanan ne mai da dariya. An tuna kalma adari, ai mutala'ibu mai wasa. Sai kuma ya yabo ya ce a wal muminu, ai in dai mutum mumini ne, idza qama fi salati, in ya tsaya sallah, mu yadda muka san mumini, a arada an kalbihi an kulle masu, wallahi ai yana bujire wa zuciyarsa ne duk abin da ba ma Allah ba. Wayar ta idu qalbuhu, Zuciyarsa ta dinga girgiza, wata rahaba nafsuhu, ran zai dinga jin tsoro min haibatin lahi. Kaga yabo muminin yake, ba irin wancan gafilin kamar ka ce mutumin banza ne yake dariya sallah, sai zai yana ta yaban mu'mine kuma kada wala almu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un. Sai ce min haibatin lahi, a ƙarshe sai ce wa hazihi salatul muttaqina. Wannan da muka faɗa siffar mu'minan nan, na shiga cikin ahlari yanzu. Ita wannan ita ce sallar masu tsoron Allah. Amma sai ce wala sha alai fi tabassumi. To nan ma shi ma malam ɗin takwalacce da irinta, eh, takwalacce irinta. Sallarsa ta ɓaci shi wanda ya yi dariya a cikin sallah. Ya ce ittifaqan, anan ya ce ittifaqan in kana amdan, inda gangan ne, sawa'un kana imaman, limami ne ya dariyan nan, au mamuman, ko mamu ne, au fallan, ko mai sallah shi kaɗai. Wa alal mashhuri, a bisa sanannen hukunci, in kana sawan, amma idan shine wa alal mashhuri, a bisa sanannen hukunci, in kana sawan, inda mantuwa ya dariya, au galabatan, ko kuma wani abu ne ya zo girma ta gabansa, kuma abin ya zama dole sai ya yi dariyar nan, ka san zuwa ciki rinjayarsa ta yi. Wa muqabiluhu, abin da ya dauranci wannan, la yadurru, ba zai cutar ba, kiyasan alal kalami. Sai aka yi kiyasi, tunda galabatan ne ko mantuwa ne, sai aka yi masa fassara, aka auna abin a bisa wanda ya zance da mantuwa, sai aka ɗora dariyar akan matsayin zance. Kaga in zance da mantuwa me ake bin sai zo ya yi? Ba a zai yi. To nan ma sai suka ɗora dariyar a bisa kiyasin magana. Ibn Naji ya ce kai mafi zahirin wannan magana, idan dariyar tasa ya yi ta ne sururan, farin ciki ne, ya farin ciki bima addahu Allahu lil mu'minina, ashe karatun Qur'ani yake, innal muttaqina fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadirin, ko kuma fiha ka'sun lalagun fiha wala tasim, irin hurun makasuratin fil khiyam, wa azwajin mutahhara kun fiha kaldu, yaji alama aljanna dai, fiha anharun ghaira menene min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, yaji wannan kai sai ya dariya. Kaga kaman Qur'ani ne masa wa'azi, yake jin gashi ga aljanna, to sai ya dariya a wannan. Kama idza qara ayatan, kaman in ya karanta wata aya a cikin ta akwai sufofin yan aljanna, sai ji kaman yana ciki, fa haku sai ya dariya dan farin ciki. To wannan ba za a ce sallarsa ta ɓaci ba. Kaga dai an yayyafa abu ruwa. Wa bihi a fata gairu wahidin, wanda ma ba mutum ɗaya ba ya ba da fatawa akan wannan. To anan tunda dariya yayi, kaga anan inda da wannan dalilin ne, a taƙaice me hukuncin sa inda wannan dalilin ne, tunda ya dariya ta zo masa galabatan, ko kuma wata aya ya ji ta rahama, to anan ba adi zai yi. Shine ƙarshen dai abin da zai kamata a ce a fito da hukuncin. Ba adi zai yi akar muhimmallahu. Na'am.
ولم يعد الوضوء.
Amma bai warware alwala ba. Wannan dariyar ba ta warware alwala ba. Shine walam yu'idul wudu'a, ba zai sake alwala ba. Amma Abu Hanifa ya ce a'a, dariya ta warware alwala. Haka Imamu Abu Hanifa ya kawo shi abu kaga shi yasa zaka ji a littafin ba ana cewa wala bi qahqahatin fi salati, alwala ba ta warware ba ko da da kyakyacewa da dariya a cikin sallah. Wannan hukuncin na Abu Hanifa, mazhabar Malikiya take ma magana, kai ba Maliki dariya ba ta warware ma alwala ba. Amma a mazhabar Abu Hanifa dariya tana warware alwala. Kaga a baya ba za ka san dalilin da yasa aka gaya ma ba. Kaman karatun can ne na cikin Ashmawi da yake cewa wala bi akali lahmi jazurin, alwala ba ta warware ba saboda cin naman tsohon raƙumi, sai a ce alwala ba ta warware ba. In sabon shiga ne ya ce to ana magana alwala da warware alwala, me ya ka cin nama kuma? Akwai dalili. Eh, akwai dalili. In kai nisa za ka gano an yi alwala an a cikin sahabban manzon Allah, An gama sallah kuma an ka nama an ci, ko manzo Allah ya ce a je a sake alwala. To wasu suka ɗauka cewa wannan naman ne ya ce isa a ce a sake alwala. Amma mu bayanan da malamai suka yi mana, ai ba cin naman ne ya kawo wajabta alwalar ba. A cikin sahabban ne wani rihi ya kubuce masa. To kuma Annabi sattaru ne, mai suturtawa ne, mai afuwa ne. Maimakon in mutum 10 ne, ɗaya ya ci naman kuma bayan an yi sallah sai ya saki rihi kawai, kuma in an ji warinta, ala sabil misali, manzo Allah ya dubi ɗaya ce, kaiwa ne kai kai kaza. Kaga Annabi ai ya tsorata shi ko? Shi ko Annabi ba mai haka ba ne, afuwun ani zallati ne, eh, safuhun ani zallati. To Annabi ya ce a ji a sake alwala. Kaga da wanda yayi da wanda bai bayyana, alwala ta haɗe su ta afuwar Annabi, ba cin naman asali ba ko? Eh, na sha buga wannan misali ga malaman da suke koyar da yara, ko maza ko mata, musamman a ce yara ake koyarwa, mataye misali, sun yi wawan zama, shi kuma malamin ya ga wata ta yi mugun wawan zama. An san wawan zama, eh, kaddara a gefen hanya ne misali, sai wani mutum ya zo zai wuce da rawani da waye, daidai lokacin da shi malamin ya ga yarinyar ta yi wawan zama, ba wucewar malamin ba ne, a'a, daidai lokacin da malamin zai wuce, to shi kuma wannan babban malamin da zai wuce, to a daidai lokacin ustazin yaran ya ga wata yarinya ta yi wawan zama, sai ce kai duk ku miƙe, duk ku miƙe. Yara suka miƙe, sai suka sake zaunawa. Kaga yara sun gyara zamansu. To goben malamin ya zo zai wuce, wataƙila wata yarinya ta ce jiya lokacin da malamin can zai wuce aka ce mu miƙe. Kaga an samu mushafa hannu za su koyi da wannan abu. Ba dalilin malamin ba ne, to ba dalilin cin naman tsohon raƙumi ba ne. Za wala bi aka lami jazurin kenan, wallahu alam. To anan ma kyakyaciya da dariya a cikin sallah bai warware alwala ba, ya dai lalata sallah kamar yadda muka yi bayani. Amma shi Abu Hanifa ya tafi akan cewa kyakyaciya da dariya a cikin sallah ya warware har alwala. Shine walam idlu ba ya ce khilafan la Abi Hanifa. Gashi ne aka cikin shari'a ko sabanin abin da Abu Hanifa ya kawo, alƙa'il wanda yake faɗa bi annal qaqata tanqudul wudu'a. Mu je karatu.
Wa in kana ma imamin tamada.
Mai dariyan nan da ya dariya a cikin sallah, idan tare da liman yake, ya ci gaba da sallarsa.
Wa ada.
Amma fa zai sake. To yanzu da yace ya sake, daidai gaban nan ta malam, tun da fiqihu ake ko, ya yi dariya yana cikin fasinja, matsayinsa na mai bin liman, sai aka ce to wuce, ya raka liman har assalamu alaikum, kuma ya sake. To da zai sake, ka manta a baya an ce wasu hawul ma'amumi ya hamilu imamu, duk wata mantuwa da mamu yana bayan liman, liman ya ɗauke masa. To take mai hadari sai ce ai ba haka na faɗa ba, na faɗa a can gaba na ce illa an ya kuna min naqasi faridatin, sai na kawo istisna'i, na kawo illa, nace sai dai farilla ya tauye. Ita ko dariya a sallah ai ya kawo raini ne. Eh, na'am.
Wala shay'a alayhi fi tabassumi.
Amma babu komai a gare shi idan murmushi yayi. Wani ne ya dan ba shi abin dariya haka, sai dan yi murmushi. Murmushi dai babu sauti a ciki, eh, haƙora ne haka suke dan fitowa da farin ciki. To wannan bai lalata sallah ba, ballanta na alwala.
Wan nafakhu fi salati.
Katta kalkala ne. Eh, ta mai Ibn Rashid na cewa wannan ku fi salati katta kallumi, eh, katta kallumi haka ya faɗa. Eh, busa a cikin sallah kaman zance ne, saboda harafi zai iya fitowa. Ka san wasu in sun zo sallah, musamman iyaye dattijai magabata, musamman mata, an saka zo za su yi sallah, wani lokaci kafin ma'ata da ya kama sai an yi ɗanyi haka, sai an yayyare ƙasa tukuna, sai a yi inda ya rago shi. Wurin wannan an ta tsinke ko wani abu, mutum ya zo zai sujada ya huf, To fuf ba in ka samu mai huruful hijaiya kamar irin su Malam Baba Dadi masu kaɗu, za su ce to fuf da kai ɗin nan fa bi ce gurin fa bi, a fa bi ce yayi ka kawo fa ka jona mata kai fa guje, sai kai mata rufu'a fuf, sai ka ɗaure ta gaba. To nan ka fitar da kalma, sai an biyo ka bashin ba'adi kamar zance kai. Na'am.
Wal amidu lidhalika
Wanda ba mantuwa ce ta sa yayi wannan fuf ba, shi sa ko tofi ko tuf, aya ko tuf, wanda ya ce wanda wani abu ya zo masa ya share shi da tufafinsa, bai harafi bai fito ba. Mai hadari ya kawo masala irin wannan, an gane yayi. Wa man tasa'aba fi salati saddafahu, ko wanda ya hamma a cikin sallah sai ce saddafahu, sai ya toshe bakinsa. Wala menene saddafa walam yakhruj wala yakhruj illa fi sawbihi. Ko da wani abu ya zo masa, kaga ya shigar da kaki nan cikin ma'ana, to ba zai tofar ba sai a jikin tufafin, zai ɗauke shi share majinar da ta zo ko wani yawu ba tare da ya yi tuf ba. Dan idan ya tuf nan ma masu haɗu za su zo su ce to ai tuf da kai ta'un ce nan kuma da kuma fa'un tuf. To kaga anan idan da gangan mutum yayi wannan busa ko yayi wannan tofi, wal amidu lizalika mufsidun li salati, wanda in yi haka da gangan to hakan mai batawa ne a cikin sallarsa. Amma in nishi ne ko kuka don tsoron Allah, bai lalata sallah ba. Can masala mai hadari ce, amma nan ma malam ya tattauna ta a ciki, amma dai da ma'anarta muke faɗa. Wata nahanu li daruratin mugtafarun ko walil ifham munkarun. Idan dan a fahimtar da wani ne, gyaran murya, mutum yana sallah aka ce ina wane, daman cek ɗinsa aka kawo masa na garatutinsa, kuma ashe sallah isha yake cikin duhu. Shi kuma wanda ya kawo cek ɗin daga ne ce daman yanzu ni an kira ni Abuja, daga nan Dubai za mu tafi Cairo, sai nan da wata 3 zan dawo. Shi kuma ba shi da koko ko mai sallan nan wanda za a ba shi garatuti, sai wannan ma ya ɗin ma. Amma ai wani yanke ta ne, ai wani ba magana ya ma gyaran murya bane a wannan garaɓasa. To mutum sai ya gyaran murya, to wannan makaruhi ne, amma sallah bata ɓaci ba. Amma idan da larura ne, mutum yana karatu murya ta makale yana, to duk babu komai wannan. Ko nishin mara lafiya, nishin mara lafiya yana sallah, rashin lafiya ta nisa, to ai ya shiga cikin larura, shi ma ba laifi. Ad-darura tubihu ba'd al-ma'zurati. Ba za a ce to wannan ba'd din a kalmar Shehu Ibrahim muke yace a wata larura take halantawa, ko kuka, ko mutum ya zo ayar azaba, azabun alimun kaza kaza, ya dinga kuka. Ai za ga wasu limaman suna karatun kuka ma suke yi. To wannan kukan an gafarta, da kuka da gyaran murya, da kuka da gyaran murya da nishi shi ma an gafarta. Ita ba sai an yi bayani fa, sai an yi bayani, yawa, sai an yi bayani, an gane ko? Yawa, na'am.
Wa man akhda al-qiblata.
To dai har da muna cikin karatu, nukuɗar gaba yana daga cikin sharaɗi a sallah. Sharaɗi a sallah ka kawo shi, in an buga an buga babu, an yafe. To fuskantar alƙibla yana daga cikin sharaɗi a sallah. Fa yana ma tuwallu ba zan waje wala a ko qad nara taqalluba wajhaka fi samai falan walli anaka qiblatan tarada wa yasu ma kuntum fawallu wujuhakum shatr al-masjid al-haram, nan kenan. To wata nasi, wannan nasi kuma yace wa yasu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu, ko kuma aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk nasoshin nan guda uku, ɗaya ku kalla, biyu ku kalla alƙibla, ɗaya kuma duk inda ku fuskanta alƙibla shi. To kallon alƙibla ko nahiyar alƙibla a sallah sharaɗi ne. Idan mutum kansa ya juye a inda bai san gabas ba, bai san yamma, bai san kudu, bai san arewa ba, mas'ala ta farko wanda zai yanke kokonto, duk inda ya kalla da zuciya ɗaya sallah ta yi. Ko kuma Ya sallah a kowace alƙibla kuma kaga ya ba kansa wahala. To a har akaran hulla aka ce sai kayi ta sau huɗu. Ai aiki ya zo ala gafarta malam, ka kudure kawai inda duka kalla alƙibla ce. To tun da sharaɗi ce, idan da kuskure kuma kai bayan kayi sallah yamma, sai aka zo aka ce maka ai ba nan ce gabas ba, aka nuna ma gabas. To man aka da alƙibla ta a'ada fil waqti, tun mai ahadari ya sallame ka sai karama ce wala ba za dama ba ta aka inda lokaci, kuma ko da lokacin sai in kaga dama ta yi. Wani aka da alƙiblata, wanda ya kuskure alƙibla, a shi ma ainihin haka ya kawo daidai da a ada fil waqti, ya sake in a cikin lokaci, inda ya ce fil lokaci, in ba lokaci ta yi, ko da lokacin ma baka sake ba ta yi. Na'am.
وكذلك من صلى بثوب نجس.
Kaga ya sake dawa cikin wani sharaɗin kuma, wanda ya sallah da tufafi mai najasa ko guri akan najasa, to ya sake inda lokaci, shi ma a adafi lokaci ne.
أو على مكان نجس.
Wanda ya sallah bayan ya gama assalamu alaikum, sai zamana ashe jikin tufafinsa akwai najasa, ko gurin da ya sallah akwai najasa, banda najasa ta janabarsa, banda ta jikinsa, domin akwai habasu akwai hadasu. Hadasu najasar da ta fito daga jikin mutum, kamar bawali na karan kansa da ya fito, ko ba haya, ko wadi, ko maziyi, ko maniyi. Shi maniyi ma sai an yi wanka. To a cikin fitar hadasu ake samun habasu. Idan mutum ya yi bawali, alwalarsa ta warware. Idan bawalin kuma ya taɓa jikinsa ko tufafinsa, wannan habasu ne kuma. To wannan habasun yake magana. Eh, yayi sallah akan gurin najasa ko tufafinsa da najasa, ba shi ainihin zallarsa shine mai najasa ba. Malam baka ne ka gane karatun na ko bacci kake ne? Daɗin ka kake ji? Misali mani, mutum ya tashi da asuba, ashe mafarki ma bai sani ba. Na'am, sai ya je yayyo sallah, sai da ya dawo sai ya ga wandan baccinsa akwai mani a jiki, kuma shi ya bacci da wandan. Sai aka ce to ya je i wanka ya rama abin da ya sallata daga ƙarshen baccin da ya yi da wannan wandan. Kaga najasar kala biyu ce a nan, ba da wandan ya yi sallah ba. Na'am, ba da wandan ya yi sallah ba. Eh, najasar janabarsa je wanka, ya zo ya sake sallar da ya ɗazu. To wannan kenan. Ashe kuma bai wanke wandan ba, washe gari kuma ba najasa a jikinsa, ba janabar, amma sai ya manta isa kuma wannan wandan, shi kuma ya je sallar asuba da shi da wannan wandan. To ita kuma wannan ramuwar sallar, ita kuma inda lokaci ya rama, in ba lokaci ta yi, saboda najasar a jikin wandan take. Ta jiya kuwa najasar tasa ce. Ina fata hadasu da kabasu sun fito muku. Yawa, shine da hadasar hadasu da hadasu da kabasu din da ake ta gwagwagwa tun a hadari, a gano me hadasu me kabasu din. Yawa, malam muje.
نعم، أو على مكان نجس.
Ko a gurin da ya sallar da najasa, duk wannan habasu ne, ya rama inda lokaci.
وكذلك من توضأ بماء نجس.
Haka wanda ya yi alwala da ruwa mai najasa, da ruwa mai najasa ya yi alwala.
مختلف في نجاسته.
Na'am.
مختلف.
Ya jirkinta da najasarsa.
وأما من توضأ بماء
Wannan hukuncin najasar da bata canja wa ruwan kala ba. Allah ya saka dai malaman. Fasalun fi taharati ko wa taharatu qismani, taharatu hadasin wa taharatu khabasin, wala yasihu jami'u illa bil ma'i tahiri al mutahhiri. Haka malai faɗa.
Wa huwa allazi lam yataghayyar launuhu aw ta'amuhu aw ra'ihatuhu bima yufariquhu ghaliban kazaiti was-samni wad-dasami wal-wasaki was-sabuni. Zai Allah ya saka malamai. Kai mun gode. Shekarun baya kaɗan an kawo masu bayar fatawar a yi alwala da Coca-Cola, duk babu, da yake ƙarya ce, ƙarya ce, neman suna ne, fitina ce a addini. Ka sake ji? Ƙarya ce. Ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairi llahi in gada wan sala. Ƙarya ce. Da Allah, ina masu cin dokin nan ba ya halatta? Eh, wata shekara a wata jihohi can yamma, duk da dai jihohin na masu ilimi ne, tunda dole ba sun koyar da kai ko saboda Shehu Usman bin Fodi da Shehu Abdullahi na Gwandu da sauransu, amma dai anan aka yi ta hayaniya, ai ya halatta a ci doki, ai waye. Da Allah ka sake ji? To daman ƙarya ce, neman suna ne, khalif tu'raf in ji malamai. In wayan mutum yana son a san shi sai ya saba, kamar masu magana ne a midiya da neman trending, ƙiri-ƙiri ga abin da yake mai sauƙi, sai mutum ya zo izagi wancan, ya lalata wancan, wai saboda a san shi. Yanzu akwai wani nan a ɓangaren Botorami ne ko Hotorami ne, unguwar tana da sunan kamar hoto haka. Eh, akwai kaman a fitar da sunan hoto a cikin unguwar, kuma a fitar da sunan toro a cikin unguwar ma, ko kuwa akwai horo ma a cikin unguwar. Ka fitar da sunan hoto, ka fitar da sunan horo, ka fitar da sunan toro a cikin unguwar. Wani tsigagge, duk da aka yi abu a cikin nasa ƙungiyar ma bai basa sun huta lafiya ba, ya zagi wancan, ya barar da wancan, biri ya shiga cikin ta'adi kawai. To irin waɗannan abubuwa da suke fitowa, ɗan lokaci kaɗan za ka neme su ka rasa su. Su ita wannan risalar ma fa, abin da ma muka faɗa a farko, lokacin da shi mai rubuta ta ya rubuta wanda ya sa shi, ba fa garin su ɗaya ba fa, ya rasa yanda zai yi kawai, da ya gama rubuta wannan risala, jefa ta yi a ruwa, ya ce Allah, in dai ka karɓa ka kai masa, in dai ka yarda da a ruwa ya jefa ta, bata wanke ba, bata ɓata ba, kuma sai da ta, to ai karɓaɓɓiya ce. Eh, sai da ta je har inda ita ce risala, wasiƙa fa kenan. Ai da wasu nan fa wasiƙa ce aka ɗan rubuta. Eh, ta yi fa ka ɗan tambaye ni, sa'alta ne, ka ɗan tambaye ni, ɗan kawo ɗan kaɗan nan, ɗan kaɗan ɗin ne. To yanzu da da yawa yayi, ai sai ya ta ƙurɗabi, ai ta ƙurɗabi da mai ƙurɗabi ke cewa ba su yi ujuzatul wuldani, ya ce wannan ƴan waƙa ce ta ƴan yara. Wanda tije ya ce wannan waƙa ba ta yara ba ce, ta manya ce. To yanzu wannan, to saboda haka abin da ake nema dan zatin Allah, ba a hana isar da saƙon Allah ba da saƙon manzon Allah, amma kai mai isar da saƙon dan Allah kake? Dan kai ka saba mutane a san ka kai trending, to shirme ne wannan. Mu za mu ci gaba da amfanin isar da saƙo, ko ba wanda zai ba shafin, ko za mu tura ba wanda ya ji, ba wanda ya gani, wani ɗaya in ya ƙaru shikenan buƙata ta biya a garbin wallahu. To wannan saɓani da ake kawowa, a ci doki, a yi alwala da ruwan Coca Cola, ai na yi wani ilgazi ma kwanakin baya a karatunmu na Muwaɗɗa na ƙasa, na ce mu tasaliman jadali, duk da lokaci da yayi, tasaliman jadali mun yadda ko za ku yi ruwa da za ku yi alwala da ruwan Coca Cola, eh, to ku dinga cika daram da shi, za mu zo masallacin mu nan sai mu dinga tura da jarkoki, ai ma ɗebo a ƙware da gaske. An kaje sai ka zaga kamar za ka sha ruwa, za ka kama ruwa ko in ka cika jarka, tunda da Coca Cola sai ka ɗaɗɗake ta ka dawo, a ce kai sau nawa za ka rasu ne, ci a sa. Allah ya saka da alheri. Mun yi wata tafiya kwanakin baya wasu jihohi, ake ba mu labarin wasu fatake da tijai masu wayan bala'i. In ka bi su irin wannan yawon da suke na neman kuɗi, su dattijan in za su tafi sa suke a dama musu fura haɗaɗɗiya, sai su zuba ta a gora kaman buta. Kai ka tafi yaro farkon sabon tafiya kasuwanci da su, ai ta tafiya a mota, su ba su tsaya sun ci abinci ba, an je tasha ba tsaya ba, ashe furar ce a cikin gorar. Sai mutum an sauka a cikin wani guri sai ɗan zaga ya ce zan ɗan kamo ruwa, ashe kawai zuwa zai ɗaɗɗaki furarsa. To da matashin ya gano, Ana taba ana tsaya wani guri, sai ya ɗauki butar ɗaya datti, ya ce, "Baba, zan kamo." Ya ce, "A ya ce, baba, zan kamo." Ya ce, "Baba, ruwa zan kamo." Ya ce, "A tsaya." Ya ce, "Allah baba, ka bani wallahi." Da ya ce, "Wallahi ba za ka ɗauka ba." Ya ce, "Ruwa ruwa." Ce, "Gaga, ba za ka ɗauka ba." To saboda haka masu alwala da Coca Cola kuma ba sani ta wannan dattijan ba. To amma dai almuhim abin da muke so mu gane, ka sake ji abin nan kamar shekaru 15 baya aka yi wannan magana, zai kai kamar shekara 15. Ita kuma ta cin doki za ta kai kamar shekara 10 ko makamancin haka. Har yanzu babu, ƙarya ce fa. Amma zabadu sai da abu jufan. To mu je karatu akan wallahu shine wa amma man tawadda'a bima'in qad taghayyara launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu. Ya koma ma farkon karatun ka na hadari, wanda ya alwala da ruwan da launinsa ya canza ko ɗanɗanansa ya canza ko ƙanshinsa ya canza, amma fa ka sani bi ma ya fari kuma ba wanda ya canja da launin farar ƙasa a gurin farar ƙasa ko jar ƙasa a gurin jar ƙasa, ko yake warin kifi ko dorina ko kunkuru ko duk yan ruwa ne wannan, ko yake ƙanshin wata saiwa ta gurin ruwa, duk wannan babu komai, kai alwala da kayanka saboda gurin su ɗaya. Eh, a'a da salatu, ya sake sallarsa abadan, har abada, har alwalan ma bata yiwu ba. To nan za mu tashi wa rukhisa fil jam'i bainal maghribi wal isha'i lailatul madari. In Allah da nan za mu tashi. Eh, masu bibiya, wannan karatu na fiqhu ne. Yawa, na fiqhu ne, a daɗa fahimtar sa. Abin da yake musahabi, in farilla ta tsaya ka haɗa da musahabi, daraja ka yanzu sai ta ɗaga sama. Eh, daraja ka sai ta ɗaga sama. Ba wai sauri da samu masaloli na mujadala shine a gaban mu ba, ba ruwan mu da wannan. Yawa, a ina muka dosa, a ina muke, amma ba ta muka yi mujadala haramun bace. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ya halatta ai mujadala, amma Allah ce kar ai sai da abin da yake mai kyau ne. Eh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.